الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ina ƙara gaisuwa ta musulunci, ‘yan uwa, wa hiya salamun minallahi alaikum wa rahmatuhu minhu wa barakatuhu. Allah maɗaukin sarki ya sake maido mu wannan lokaci mai tarin albarka wanda muke haɗuwa a wannan wuri mai tarin albarka don gabatar da sallar Juma'a, wanda kafinta ne muke amfani da wannan dama don tunatar da kawunanmu da wasu saƙonni na musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya amfane mu da abin da za mu ji. Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu ji. Alhamdulillahi, yau ma kamar kowane sati, abin da za mu kewaya a kan shi yau, za mu yi tsokaci a kan ayan nan da ta tattaro wasu hukunce-hukunce, wasu abubuwa guda matsaloli kusan 16, ko da dai ba su kai haka ba. Wato ayan nan ta cikin Baƙara, idan mun bi lissahin ayoyi, to sai mu ce aya ta 100 kusan da 70 ko da 7 ko da 6, wadda aya ce da ta tattaro hukunce-hukunce. Ta tattaro hukunce-hukunce waɗanda suke muhimmai. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya ala khilafin ruwayin, amma akwai ruwaya wadda ta fi ƙarfi cewa an saukar da ita aya don yin raddi akan Yahudawa da Nasara. Yahudu da Nasara, Nasara suna ganin cewa diban mahudan rana da wata ibadarsu sun ɗaukai shi ne a'ala akan yin wasu ayyuka na alkhairi. Nasara suna kallon, a Yahudu na kallon su kuma kallon Baitul Maqdisi da ibadarsu suna ganin shi ne a'ala akan yin wasu ayyuka na alkhairi. To sai ayat ta sauka don yi masu raddi cewa ba nan abubuwan da suke kallo ba su ne kaɗai aikin alkhairi. Wani ƙaunin kuma aka ce a ayat ta sauka ga musulmi, tana magana ga musulmi, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya kalli sababin sabka aya kuma ya magana akan haka, cewa lokacin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, da aka je Madina, manzo Allah yake gaya ma musulmai, to ba kawai ku kalli gabas ba ku yi sallah shi kaɗai ne aikin alkhairi. To shine ayat ta sauka. To ala ayyata halin dai, manufa ayai duk iri ɗaya ce, wala ga Yahudawan ko ga Nasaran ko zuwa ga musulmin. Ita wannan ayai karantarwarta, ko da ainihin ba a kalli khususus sababi ba, idan aka kalli umum, domin kowace aya za ka samu akwai khususus sababi, za a samu umum. Umum gamewa, aya tana jan gezarta ga dukkan wanda zai ƙyale wasu abubuwa na alkhairi ya bar yin su, yana takama shi sallah kawai yake, yana sallah. Kamar halin da muka samu kanmu yanzu, muna fahimtar kawai sallah ita ce kawai addini kaɗai.
Wanda kawai ba haka ba ne, akwai abubuwan da muka bari da yawa. Ga ka kana sallai, amma sai zam sallah ba ta yi ma amfani ba. To aya ita ce kamar yadda na faɗi a cikin Suratul Baqara, wadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ba'da bismillahir rahmanir rahim: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal kitabi wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was-sa'ilina wa fir riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Wannan ita ce aya ta 100 da kusan 77. Wannan aya ta nannaɗe abubuwa da dama da ta nuna mana ba wai kawai ka kalli gabas ba. Kamar yadda na faɗi sababin saukarta ɓangare biyu da kuma umuman baki ɗaya, wanda hannu ma yanzu nan sai mu kalle ta. Allah yake cewa laysal birra, a wata ƙira'ai laysal birru, amma da Hamz da Asim, wato Hafs, ƙira'a Hafs da Hamza su sukan karanta laysal birra. Wannan wato masail khilafiya nahawiyya za a samu wannan cewa akwai bambanci dama da ƙira'o'in nan baki ɗaya. Duk in ka ji wani bambanci, to matsala ce khilafiya nahawiyya. Yawa sauran makaranta duka suka ce albirru, idan an kalli babin nawasikh alharfiya, wato akwai abubuwan da suke kaman a ce kana da 'yan uwanta. To ita laisa tana cikin kana da 'yan uwanta, waɗanda kana a ƙa'idar nahawu wato harfi ne nasikhi, duk da akwai saɓani, wasu ce ita kanta tana cikin af'alun nasikha ita laisa. To amma mafi rinjaye dai harafi ce, domin ba ka samun fi'ilin laisa, ba ka jin an ce laisa ya lisu lis, a harafi ne. To saboda haka tana cikin huruful nasikha, alhurufun nasikha. Saboda haka idan waɗannan haruffa suka zo kaman kana da ‘yan uwanta masala, to in suka iske mubtada da khabar, to sai shi mubtada ɗin sai ya zama sunansu. Saboda haka za ka same shi marfu'in shi, khabar nasu kuma zai zama mansub. To ga laisa ta zo, sai aka ce laisal birra. To a ƙira'a Hamza da Hafs suka ce a'a, su sun yi abin da ake ce mata taqdimu ma haqquhu ta'khir, aka gabatar da abin da jinkirtar da shi ake. An sani kaman istikdamul ma'aluf istikdam, amfani da shirya irin wannan tarkibi na nahau, a ce a ismu inna da khabar kana, da'iman za a ga khabar din yana zuwa ƙarshe. To amma nan sai aka gabatar da shi. Saboda haka albir shi yasa aka mata nasaba a ƙira'a Hafs da Hamza, amma sauran makaranta duka suna karantawa laisal birru an tuwallu wujuhakum. Saboda haka wannan jimla ta an tuwallu wujuhakum sai suka ɗauka normal yadda ake amfani da shi, a jinkirtar da khabar a gabatar da ainihin ismu kana. To wannan dai ba muhallin ba ne. To amma saboda warwarewa, kila wani zai ce na saba karanta laisal birru an tuwallu wujuhakum, wani ya ce kuma ina karanta laisal birra an tuwallu wujuhakum. Ala ayyati halin, Allah madaukakin sarki yake cewa laisal birra an tuwallu wujuhakum, ma'ana tawliyatukum wujuhakum, wato ku ainihin karkatar da huskokinku zuwa ainihin a mahuda rana ko mahaɗarta da sallah, ku yi sallah. To ba shi ba ne aikin alkhairi kaɗai. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Saboda haka ba sallah ce kaɗai aikin alkhairi ba.
A ce kayi musulmi, ka tsare sallah, kana ta sallah, kana ta sallah. To Allah yana son ya gaya ma duniya ba shi kaɗai ba ne. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya ce ƙibalal mashariqi wal maghrib, shi yasa wasu suka ce ana nihin Yahudu da Nasara, kamar yadda na faɗi cewa su Yahudawa suna kallon Baitul Maqdis da ibadarsu, suna ganin ita ce kaɗai bauta, shi ne kaɗai abin yi. Su kuma Nasara suna kallon mahuda rana, suna ganin shi kaɗai ne abin yi. Wanda wannan aya ta sauka aka nuna masa a ba hakan ba ne, shine ce qibalal mashriqi wal maghrib walakinnal birra. Malam, menene aikin alkhairi banda sallai? Menene aikin alkhairi? Sai Allah ya kawo adab tare da lakin, wadda ita kuma dama dilalata lil istidrak, listidraki ne akai, tunda an kore an ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib. Wannan yana cikin sharadin adafi da ita lakin, sai aka kawo ta dan istidraki. A'a, aikin alkhairi shine man amana billah. Farko, ba da gaskiya da Allah. Menene ba da gaskiya da Allah? Shine i'tiqadun sadiq, a samu musulmi yana da i'tiqadi na gaskiya, wato cikin zuciyarka ka ƙudurce Allah shi kaɗai ne, kuma shi kaɗai ne abin nihi da bauta. Wannan shine imani, yana daga cikin imani, imani da Allah, ka ƙudurce cikin zuciyarka babu wani abin bauta da gaskiya, la ma'buda bi haqqin illa huwa, babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah. To wannan shine imani na gaskiya. An samu cewa itikadin ka mai gaskiya ne, sannan sai harshen ka ya faɗi, shine la ilaha illallah, ma'ana babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Kun ga harshe ya faɗi ko? To sai a samu kuma gaɓuɓɓa su kuma sai su aikata. Idan aka samu waɗannan abubuwan uku sun aikata, to lallai imani ya tabbata, zuciya ta yarda, sai harshe ya faɗi. Da harshe ya faɗi kuma sai aka same ka kana bautan nan ga Allah. Wannan bautai aka ga ba wanda kake yi mai ta sai Allah. Amma mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a shiga wani tudu, wani gangare, ran nan kawai sai aka gan shi an ja shi sun tafi wajen wani gunki, an iske shi sujjadance wurin gunkin. Shin waccan la ilaha illallahun ta zama harshe ne kawai ya faɗa kenan ko? Ashe ba itikadin, ba aikin. To an samu matsala tun can cikin zuciya ɗin. Ashe yana da wani abin bauta. Kai da kace la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to amma kuma sai aka same ka akwai wani abin da kake mai yanke yanke, ka zudda mashi jini, kuma ka tafi ka duka wurin shi, kana neman shi ne zai baka sa'a, shi zai kare ka, shi zai kawo ma martaba cikin rayuwa, shi zai ma kaza, shi zai ma kaza. To wannan babin tauhidi ne. Wallahi sai mun dage. Tauhidi abu ne wanda yake sai an yi taka tsantsan, sai ya zama zuciyarka ka kore babu komi bismil ubudiyati, da sunan bauta sai Allah kawai. Sai ka kore komi cikin zuciyarka, ya zama babu wani abin da ko bashi-bashi kake nihi da bauta sai Allah kawai. Ita zuciya ana sa a kakkaɓe ta sarai, ya zan ba komi. To wannan yana daga aikin alkhairi, kamar yadda Allah ya ce man amana billahi. Wannan shine imani da Allah. Haka bayan Allah suka tahi, ba su da komi, ba su da kowa cikin zuciyarsu sai Allah. Allah shi kawai suke nihi, sun narke cikin sha'anin Allah.
Tun daga Shehu Ahmad Tijjani, saboda haka ba sai na taɓo Sayyidina Rasulullahi, shi zo da saƙon, sahabbai suka bi, tabi'ai suka bi, tabi'ina, har zuwa manya-manyan waliyai bayan Allah, har zuwa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim, idan na ɗauko nan ƙasa-ƙasa, shi ne yake faɗi: "Fa Barhamu Abdullahi bil hiqwi la'izu, wala yaktashi naban wa kaidan wala haina. Ara annani Abdul Maliki haqiqatan." Haka ya ce. Kun ji imani. "Ara annani Abdul Maliki haqiqatan, wala hazza lil aghyari fil qalbi la shaina." Haka Shehu Ibrahim ya faɗi. Kun gani ɗin nan da kuke gani na, to ni kan ina tabbatar maku annani Abdul Maliki. Kun ji, Abdul Maliki ya ce, bawan Allah ne, mamallakin komi. Sai ya ce wala hazza lil aghyar. Idan an diba zuciyata, babu wani rabo da za ka samu na wani kishiya. In an ce aghyar a lugga, jam'i ne na gair. In an ce gairu, ma siwallah, siwallahi shine gairu. Wala ta'budu ghairallah. Gaira ɗin nan tana nihin siwa. To in an tashi jam'in gaira sai a ce aghyar. To Shehu ya ce wala hazza lil aghyar, wallahi ba wani kishiyan Allah da yake da rabo fil qalbi, a cikin zuciyata, wala shaina, kai babu wani muni da ya shahi a ce irin muni na kana bauta ma wani Allah. Ai bauta ma wani Allah ko nuhau wani da bauta a cikin zuciyarka da itikadin da aikatawa a cikin zuciyarka, wannan yana daga zalunci. Zalunci ne bauta ma wani Allah ba Allah ba, zalunci ne. Yaushe wanda ya maka ni'ima, ni'imatul ijadi, ya samar da kai babu kai, ba Allah ba ne? Ya baka ji, ya baka gani, ya yi maka kaza, ya yi ma kaza. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ya yi ma ni'imomin da baka iya ƙididdige su. To in bauta ce, wa zaka bauta mawa? Ai shi zaka bauta mawa, wanda ya ma wannan hidimai. Wai Bahaushe na wata karin magana ko wani salon magana, ko baka iya kyauta ba, ka ba mai ni mai yi ma. To Allah shi ya ma wannan ni'imomin, ashe shi ya cancanta ka bauta mawa. In kau ka bauta ma wani Allah, to ka yi zalunci, domin ka ɗauki abu ka aza shi ga wurin da ba nashi ba. Dama ka ɗauki abu ka aza wurin da ba shi ba, sunan shi zalunci. Amma in ka ɗauko abu ka aza shi inda yake, to shi ake kira adalci. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake cewa inna shirka la zulmun azim. Lalle ita shirka zalunci ne mai girma. Inna shirka la zulmun azim. To shi yasa Maulanmu Shehu Ibrahim ya faɗi cewa ba ko kaɗan ba rabon wani, shi Allah yake bauta mawa. Nan bismil ubudiyya, shi yasa ya ce ala ara annani Abdul Malik. Abdul Malik, wannan yana nufin bismil ubudiyya ce, wurin bauta. To lalle bauta Allah kawai nake bauta ma, inji Shehu Ibrahim. To irin waɗannan abubuwan sai mun kiyaye su. Da yawa zaka ga yanzu musulmi yana sallah, duk da shi ake sallah, babu wanda zai ba da shaida ba da shi ake sallah ba. Amma a gefe guda a ɓoye, kujiba kujibar shi ta neman duniya tai, na rantse da Allah in ka iske shi wani wurin, kahiri ka gani kawai, kai dai ka ga dukiya. Kila ya shirya ya te ya bar ƙasai. Akwai wanda zaka ji an ce har Indiya sun je, dukiya yake neman ta kambama, sai ya tai Indiya ya samu hedikwata ta tsahe-tsahe, can zai je. Ɗan adam daban ne. A dawo dukiya dai ta kambama, kai dai ka ga dukiya. Hajji ba ta yankewa, umra ba ta yankewa, ya je in, ya je in, ko ina zuwa ake. Ɗan kasuwa ne, Ko ɗan siyasa? Ɗan siyasa ba ruwan shi, yana iya zuwa wurin malam yanzu ya ce to a samu addu'a ga hadafin nan, da ya tashi kuma wurin boka kuma ya nufa. Negative da positive, duk inda ta yi ruwa, in ta yi ruwa rijiya, kowa tarawa ake. Ya tabbatar da imanin shi nan kuma ya je can ya warware shi. Can kuma in ya je akwai abubuwan da za a gaya mai fa yayi. In ka ji abubuwan da za ya sai ya kauce. To irin waɗannan shirkiya ɗin suna nan. A sa mutum ya yi wani abu, kai da ka gani kawai an yi ban kwana da musulunci. Wanda za a sa ya raba Ƙur'ani, ya take 30 nan, ya take 30 nan, menene? Eh, har ma ƙila ya zauna bisa shadda, ko kuma a sa shi wani karatu yana yi yana aikin fasadi, ko yana shan giya, ko yana zina, a ba shi wasu kalmomi yana faɗi. Ina ruwan Allah? Sai ya ba da abin don ka ɓace. To duk irin waɗannan abubuwan suna nan lulluɓe. Kai dai ka ga dukiya mana, abin sai an je kiyama. To yanzu wannan ina imani yake? Kuma ba ka rigan shi tsai da sahu mai wannan da shi ake sallar da komi da kama filajin da ɓadda sawu. Duk inda ake wani abu na addini zai wuf ya yabi dukiya ya ba da, mai taimakon addinin Allah, mutunan kirki. Amma in aka kai ka inda ake zuwa ana wasu abubuwan ka gani, to sai ka ji ko hanya ba ka san ku ƙara haɗawa, saboda tuni an ba Allah. Duk wannan abin da kuke ganin ana nunawa na 'yan secret society da wane ne, duk akwai su. Ba jinsin mutanen da babu ciki. Kana sallah kana shan jinin al'umma, eh? Allah ya sauka. Wannan Allah ya ce ba dibar gabas ba, a yi sallah kawai wanda ya imani da Allah. Wannan duk yana ba da imani da Allah. Man amana billahi wal yawmil akhir. Sannan kuma sai ya yi imani da ranar lahira. Imani da ranar lahira, mutum ya ƙudurce cikin zuciyarsa lallai hisabi gaskiya ne. Domin ai mantawa da za a yi hisabi shi ke kawo wani abu. In mutum ka ga wani aikin sai ka ce ka rantse da Allah, anya ya san za a tashi gobe kiyama kau? Sai ka ƙudurce wannan imani da Allah da ranar lahira. Kai imani akwai hisabi, kai imani ka yadda akwai aljanna akwai wuta, kai imani akwai siraɗi da makamancin waɗannan, kai imani za a tado mutane daga kabari, kai imani za a taru gaban Allah yau mai ƙomun nasu da rabbil alamin, ranar da mutane talikai za su haɗu gaban Ubangiji. To kai imani da wannan. Duk mutum yana da wannan imanin, to ko ne zo cuta sai ya ji kai akwai rana mai girma fa tana zuwa. Amma duk wanda kaga yana ta zalunci, yana ta zalunci, ko zaluncin ɗan uwansa ko kansa yake zalunta ta hanyar shirka, to idanun sun rihe, zuciya ta makamce, baya tunanin kiyama. Shi yasa ai Bahaushe in ya iske wata aika aika an yi ta sai ce kai, anya nan ana tunanin kiyama? To ai shi ma Bahaushe ya ga abin ya girmama. Ga dai wanda ke tunanin kiyama ba zai wani aikin ba. To sai mun tsarkake zukatanmu da imani da Allah da ranar lahira, da ranar lahira, da imani da ƙaddara ta alkhairi ko ta sharri, duka mai yadda daga Allah ne. Imani da Allah da imani da ƙaddara ta alkhairi ko ta sharri. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Jibril ya tambaye shi me ke imani, duka manzo Allah ya gaya mai haƙiƙanin imani. To saboda haka yana daga aikin alkhairi, ba sallah kaɗai ba. Man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati, wani abun imani da mala'iku, cewa su mala'iku wato ajsadun ne nuraniya, halitta ce da Allah ya halicce su daga haske. Kai imani da wannan. Kai imani kuma bayan Allah ne, Ba kamar yadda ainihin wato Yahudu ko Nasara ko kafiran Quraysha suka fanɗare ba. Wa qalatil yahudu Uzairu bin Allah, sunan suka halaka. Yahuda suka ce Uzairu dan Allah. Wa qalatin nasara Isa ibn Maryam ibn Allah. Wani wurin ma suka ce Allah, inna Allah salisu salasa. Su kuma kafiran Quraysha suka ce al mala'ikatu banatullah. Kaji kowa inda ya halaka. To kakkai irin wannan imanin. Mala'iku ba a siffanta su bi zukura walal unusa, ba a kamanta su da mata ne ko maza. A'a, ka ɗauke su bayin Allah ne. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sai ka yi imani da cewa akwai ma mala'iku. Amma in ka faɗa cikin waɗannan wani waɗannan, to kuma waccan sallar da kake yi, duk waɗannan in aka basu kan mutum ya ɗauka cikakken musulmi ne, ko kana sallar, ko ka ɗauka cewa kana aikin alkhairi. To ai da zara aka ce ba imani da Allah da ranar lahira, to kuma wace sallah? Kana sallar kana yin waɗancan abubuwan da na ambata, ko a ɓoye ko a hili, to kuma ina sallah za ta je? Wannabi'ina, yana daga aikin alkhairi bayan sallah yin imani da annabawa. Annabawan Allah kaf kai imani da su jumlatan wa tafsilan, kai imani da su tare da girmama su. Shi yasa mu a tsarin musulunci, duk wanda ya ƙaryata annabi ɗaya, yanzu in ka taɓa wani annabi, komin kake son Annabi Muhammadu, ba ruwan Annabi Muhammadu dai sallallahu alaihi wasallam, ba ruwan shi da kai. A ƙa'ida ta tashri'il Islam, kana taɓa wani annabi ka bar musulunci. Ai la nufarriqu ahadin, ko la nufarriqu baina ahadin. Daga cikin manzannin Allah ba a rarrabewa, ba a zuwa a rena wani. Shi yasa sai mun yi taka tsantsan, musamman mu da muke shiga babin yaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To in ka zo kuma sai ka yi taka tsantsan wajen madahu. Zaka yabi annabi, to yi ƙoƙari nuna falalashi, ka ba kowane manzo darajar shi. An fahimta ko? Ka ba kowane manzo darajar shi. To ballantana kakka shiga kuma aikin Yahudu da Nasara. Yau me yasa Yahudu da Nasara suka zama kafirai? Kun san a ƙa'idar musulunci ba a ce masu kafiri, amma inda suka zama kafirai yanzu, ƙaryata Annabi Muhammadu. Da ka ƙaryata annabi ɗaya, domin kowane annabi sun zo da abu iri ɗaya ne. A babin tauhidi sun zo da abu iri ɗaya, a babin furu'a, ibada, kowa ya zo da irin wanda Allah ya aiko shi da shi. Domin babu annabin da Allah ya aiko ya zo kuma ya ce ku bauta ma wani Allah ba Allah ba. A'a, duk annabin da ya zo cewa yake ku bauta ma Allah shi kaɗai. To nan suka ittifaki akan wannan igiyar, da ka ƙaryata wani annabi, ka ƙaryata dukansu. Amma kana iya samun wancan annabin da ya zo, irin yadda aka umarce da ya sallah daban, yadda wannan ma ya zo yadda aka umarce da ya sallah daban, azumin wancan daban. Ai kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an saukar da an wasu sun yi azumi da yawa. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaga ashe tun kafin haka ana azumi, amma ya suke yin shi ya sha bamban da namu. To haka ita ma sallah. Saboda haka wajen furu'a an sha bamban, amma wurin tauhidi asali duk ɗaya ne. Kowane annabi ya zo yana cewa a bauta ma Allah shi kaɗai. Waɗannan kafirai kenan. Shi yasa ba a biye ma Nasara. Yanzu misali kuna ta gardama da Kiristan, ba Nasare ko ba Yahude, ya aibanta annabi, kai kuma kana musulmi wai kai karama. An gane? Sai kai kuma ka aibanta Annabi Isa, ka yi ɓanna, ka yi ɓanna.
Ai dan ya aibanta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to kai kuma kakka aibanta annabin da yake bisa addini shi. Da kayi haka, to annabin ba ruwan shi da kai. To shi yasa wannan matsala ce sai an lura da ita, an yi taka tsantsan. Kai musulmi ne, za ka faɗi falala da abdaliya ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to sai ka faɗe ta akan sauran annabawa, domin ya fifici kowane. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Wannan shine abdaliyya. Allah ya ce mun fifita sashen su, su kansu annabawa, to dukkan su ba kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Busiri yake faɗa: faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami. Annabi ya fifici annabawa wajen halittarsa da ɗabi'arsa, ko kaɗan ba su yi kusa da shi ba a wurin ilimi da kuma karamce shi, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kada garin yin irin wannan kuma ka ɗauko wani annabi ka jefa wata kalma ta ƙasƙanci kan shi, kana nihin ɗaukaka abdaliya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai an bi taka tsantsan, musamman ‘yan uwana sha'irai da dukkan mai ƙoƙarin yin bayani, domin idan mutum yi haka, to ya zama irin wanda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta faɗi, kasu be ma Yahudawa, kasu be ma Yahudawa cikin irin wannan sha'anin, tunda an shayi wani ya zo ya aibanta ainihin jakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko alfadarinsa, sai ya yi tsari, sai ga wani wanda ba musulmi ba yana daɗa hanci yana wulakanta. Sahabbai suka maida mai magana, aka yi ja'in ja. To hadda haka manzon Allah ya ce su bi sannu, kada su abin da suka yi mashi su ce za su koma ga addinin su ko su taɓa Isa ko ainihin Annabi Ibrahim ko makamancin haka. To amma duk da haka sun maida mashi magana cewa wannan hitsarin na jakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ubansa da uwar shi ma duka akida. To kun ga wannan abu ne wanda ba a taɓa wancan annabin ba, wani annabi da suke bi, domin da kayi kai ma haka, to kun zama ɗaya. To wannan babi kenan na imani da annabawan Allah tare da ba su matsayi da daraja da Allah ya ba su. Wannan yana daga cikin aikin alkhairi. Wal kitabi, sai mun imani da littattafan Allah, mun imani da annabawan Allah da littattafan da Allah ya saukar, su ma sai mun imani da su, mun yarda cewa daga Allah ne. Kakan mu koma wurin shi ma ɗaukaka Alƙur'ani, littafin da Allah ya bamu, cikin bayaninmu da nuna falalashi, ya zam mun soki Attaura ko mun soki Linjila, ko gardama ta kama tsakaninmu da wanda ba musulunci yake ba, mai fata-fata da littafin Attaura. Wannan matsalar iri ɗaya ce da wata ko Linjila. A'a, yo ai baka da littafin, domin su Yahudu Nasara da sun yi lura ma musulunci kamar yadda littattafan suka yi fastin ɗinsu su dawo musulunci su bi gaskiya, to da sa su lura sai su ga babu littafin da ya bayanin Attaura da Linjila irin Ƙur'ani. Domin in ka ɗauki Kiristan nan, yadda Ƙur'ani ya bayanin Annabi Isa da mahaifiyarsa Maryam, to babu a cikin littafin Linjilan ma ba su samu bayanin haka. Kai musulmi ka yi gane Maryam da Isa alaihi salatu wassalam akan Kirista. Kaga ko da Ƙur'ani ba gaskiya ba ne, da bai faɗin daraja wasu littattafan da suka gabace shi. Wannan ya nuna gaskiya ne. Ji ya yi bayanin waɗannan littattafan, kuma ya yi bayanin annabawan. Wannan ya nuna ashe Alƙur'ani daga Allah yake, kamar yadda su ma daga Allah ne. To kada kai ma wurin garzaya Ƙur'ani kuma ka soki wani littafi. Shi dai Alƙur'ani littafi ne da babu kamarsa. Allah ya zaɓi fiyayyen ma'aika daga cikin manzanninsa ya aiko Sayyidina Rasulullahi.
Yadda ya zama zaɓaɓɓe wurin shi, kuma sai ya zaɓa mai risala babba, ya zama ba littafi kamar nashi. Kamar yadda Alfazazi yakan faɗi, waja'at bi ayatin mahat kulla qalatin faman shakka fihi fa huwa hilfu dalalatin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da Alqur'ani cike da ayoyin da sun shafe kowace faɗa, domin dama alƙawali ne da Allah ya ansa daga annabawa. Wa iza kazna minan nabiyina misaqahum wa minka wa min nuhin, haka Allah ya faɗi ila akhiril aya. Duka annabawan nan an anshi alƙawali wurin su, in sun bayyana zamanin da suka zo Annabi Muhammadu ya bayyana sallallahu alaihi wasallam, to su aje aikan da aka yi masu su bi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin shi ya zo da babban aike shakundum. Saboda haka hukunce-hukuncen Attaura da Linjila duka suna nan ciki, sai bi kawai. Duk wani hukunci Alƙur'ani ya shahe shi, shi ne babban aiki. To wannan shi ma sai an yi imani da littattafan Allah. Sannan yana daga aikin alkhairi, wa atal mala ala hubbihi zawil qurba. Ba diban gabas ba kawai kai ta sallah, ba ruwanka da taimakon al'umma. Allah ce ba diban gabas ba ne kawai, sai ka ba dukiyarka, ka zo ka ba da ta gasuwa. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba. Dukiyar da Allah ya baka, ya kuke da danginka? Ya kuke da danginka? Suna matsaka? Kana kamawa? Kana taimakawa? Zawil qurba aka ce. Kada ya zama abin da ake cewa icce gidana inuwa gidan wani. Ganin kai mai hali ne, dan uwanka duk inda ya raba ya ce kai tashi, wannan ai masu kuɗi ne. Ganin ka ka hana a basu, kai baka basu ba. To wannan ba daidai bane a musulunci. Babu mai iya azarta wani sai Allah. Shi ma na a gefe guda sai mun yi riba, shine ake kira abin nan adala. Sai ka yi tawazun a irin wannan matsalai, sai ka yi attawazun, sai ka yi awo tukun, domin akwai waɗanda ɗan uwan nasu mai hali ne yana taimakawa, amma cikin zuciyarsu akwai hikidu. In ya ba su ma ba su san a san ya ba su don ka a yabe shi. In yayi yayi ba su san a san haka. Ana samun waɗannan kullum burinsu a zagai. In zinari zai ɗauko ya ba wani ya sanya dan a gani, ya aje shi. Akwai masu irin wannan. A'a, to ba su ake magana ba, shi mai halin nan ita aya ke magana, ya taimaka musu. Na'am.
Akwai maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Zawai Sheikh Malam Sagir Lawal Jan Bango.
A zawiyar Sheikh
Malam Sagir.
Malam Sagir Lawal Jambango.
Can Jan Bango.
Da ke can Jambango.
Na'am. Rana Asabar gobe.
Ranar Asabar gobe.
Tun daga ƙarfe 8 na safe.
8 na safe.
Zuwa ƙarfe 1:30.
Zuwa ƙarfe 1:30 insha Allah.
Ana a yau Juma'a akwai
Yau Juma'a akwai maulud
a gidan Limamin Barhim.
Gidan Limamin Barhim.
Tun daga ƙarfe 4 na yamma.
Ƙarfe 4 na yamma.
Akwai sabka ɗalibai.
Akwai sabkar ɗalibai.
Sai kuma karatun ɗalibai na
Sai karatun ɗalibai na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Tun daga ƙarfe 8 na dare.
8 na dare, jawabin malamai.
Har zuwa illa masha Allah.
Zuwa illa masha Allah.
Sai gobe Asabar.
A gobe Asabar.
Da safe.
Da safe.
Akwai zagayen.
Akwai zagayen da za su yi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sai akwai maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wani maulidi
da ɗan Kadiriya.
Wanda 'yan ɗariƙar Ƙadiriya za su yi.
Ƙofar gidan shugaban su Malam Lawai.
Ƙofar gidan shugaba Malam Lawal.
Da ke nan ƙofar Marusa.
Da ke ƙofar Marusa.
Gobe Asabar. Gobe Asabar.
To.
Gobe Asabar.
Gobe Asabar.
Tun daga ƙarfe 7 na yamma.
7 na yamma.
Har ya zuwa ƙarfe 12.
Har ya zuwa ƙarfe 12:30 insha Allah.
Akwai zikirin da suka saba.
Akwai zikiri da aka saba Riyadul Janna da ake yi.
Riyadu Janna da Ƙarfe 7:30.
7:30 insha Allah.
Yawa, sai akwai addu'a.
Na'am.
Malam Audu Yaro.
Na'am. To alhamdulillah.
Da sauran jama'a.
To alhamdulillah.
Kuma wali domin ga nan gaba.
Na'am. To alhamdulillah. Alhamdulillah, ‘yan uwa dai ba salli aikin alkhairi. A waɗancan abubuwan da aka zayyano wanda aya ta rattabo su, wanda muna ba su ƙare ba, muna daidai kan gabar. Yana daga aikin alkhairi ka ba da dukiyarka ga 'yan uwanka, ka taimaka masu. Kada ga ka da dukiya amma 'yan uwanka na ta shan wahala. A ka taimaka ma 'yan uwanka gwalgwadon abin da na ana magana 'yan uwa na jini, ka taimaka masu gwalgwado kuma ka yi dan Allah. To alhamdulillahi, akwai Malam Audu Yaro da Allah ya marasuwa, wanda ana roƙon addu'a yanzu za a yi mashi. Saboda haka kowane ya karanta bayan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu karanta qul huwallahu ƙafa uku uku ce da bismillah. Allah ya kai ga ma'aunin shi, Allah shi yahi mashi. Dukkan sauran musulmi, Allah ka yahi masu kurakuransu, Allah ka nawwara kaburburansu baki ɗaya. Min ladun Adam ila yawmina haza. اللهم اغفر له وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغفر له وارحمه وارحمنا بعده. اللهم بدل أعماله السيئات إلى الحسنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته يا رب العالمين. اللهم اجعل الجنة الفردوس مأواه ومأوى كل المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. ربنا لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Saboda haka yana daga aikin alkhairi wato taimaka ma 'yan uwanka. Kamar yadda na ce, sai mun ji tsoron Allah. Mu 'yan uwan da ake taimakawa, to mu ji tsoron Allah. Ɗan uwa ne na kusa ko na nesa, ma daman mutum yana yi bakin gwalgwado, to ka gode ma Allah. Kar ka dage da tsiya kai kwance irin na Malam Bahaushe. Ai tun daga namu ya samu ya sana'a ka ka watsas, ka zo ka liƙe nan, ci nan, sha nan, sai ka yi arziki kai ma. A yo, ya ga ma rabon iri ɗaya ne, kowa da wanda Allah ya tsago mai, amma ka riƙe sana'a ka, shi kuma ya taimaka, ya taimaka, ba kamar irin yadda halayyar da ake ba. Kai kuma kakka ce da ka hidda zakka ka ba su shikenan. A'a, kamar yadda masu hali kan yi, musamman Katsina, wani da an motso sai ce ya hidda zakka. Banda hidda zakka ake nufi, wannan wajibi ne. Wa ce da ka hidda zakka shikenan? A wannan abin da aka baka ba dan kai kaɗai ka cinye ba. In dan kai kaɗai zaka ci, ai duke ka san tafi ƙarin cinka da rayuwarka a duniya. A Allah da ya baka yana nufin wakili ne Allah ya naɗa bisa doron ƙasa. Allah shine alganiyu, amma ya ɗauko ka ya ce na ambace ka ganiya, ni na baka wannan siffa ce. Ganiyu ba mawadaci kenan ba? Allah da ya bashi dukiya to yana nufin mawadaci, a ebo ya basu. To saboda haka sai mun yi wato adalci, mai hali ya taimaki ‘yan uwan shi, su kuma ‘yan uwan kowane ya dage yana bisa hanyar neman nashi, ko abin da ya zo mashi ga ɗan uwan shi fa marhaban bihi, ba tare da hikiri ba, ba tare da hassada ba da jin zahi. To wannan ba daidai ba ne. Abin da ɗan uwanka ya baka fa marhaban, ka ansa, kai addu'a, kai mashi addu'a Allah ya ƙara arziki, kai ma Allah ya baka. Wannan shine tsarin musulunci. Wa atal mala ala hubbihi, kuma in zaka ba da dukiya ka ba da ta kan kana so. Shi yasa ƴan uwa, duk abin da za mu ba da, mu ba da muna so. Daidai da abinci gidanka za a ba almajiri, kada sai da wanda ya lalace. Kullum ka riƙa ba da abin da kake so. In riga ce, ba sai ta zama ba daga rabuwa da kai sai kaya. A'a, ka ba da abu mai kyau kana son shi. Yana cikin sharuɗan rance da ake baiwa Allah mai kyau. Ka ba da dan Allah, kana son abun. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
Kuma ka ba da shi inda ya dace. Duk abin da za ka ba da, kar ka ba da abu inda bai dace ba. Kila buhun shinkafa ne, kana kaiwa a ce a tura shi can ƙurya, ga na bara ma can, a matso da abin nan. A ka ba wanda da an bashi silalawa za a yi ya nemo mai a ci. Ka ba da inda ake son shi kenan. Shine ala hubbihi, ka ba da dan Allah. To wannan suna cikin abubuwa na alkhairi, ba su ƙare ba, lokaci ya zo. Da wannan nake ganin zan takaita a nan. Allah ka ba mu ikon kamanta waɗannan abubuwan baran sallar da muke. Saboda haka akwai addu'o'i daban-daban, da wannan ta Audu Yaro da ya rasu da makamantansu, da waɗanda ke hannun 'yan bandit an riƙe su, da wanda suka ɓace, da yaron da bai da lahiya, da dukkan marasa lafiya gida da asibiti. Allah muna roƙonka ka ba su lafiya. Allah muna tawassuli da wannan zama da abin da muka gabatar da wanda za mu gabatar na sallah da duka ibadar da muka yi. Allah muna roƙonka biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Abin da duk ya ta gari mu, Allah ka sauƙaƙe mana shi. Bi sirri bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.